الذي أنزل على عبده الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب، أودعه من البدائع العجب العجاب، وصانه من شين اللحن وضروء المحو وكل ما يستراب، وجعله حاليا بالأحرف السبعة وكمال الشرعة وفصل الخطاب، وجعله آيته الباقية على امتداد الأحقاب، مصداقا لقوله المجيد: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. وصلاة ربي وسلامه على من تلقى الوحي من ربه قرآنا، فتنزل بين يديه هدى ونورا وفرقانا، فجاءنا سامقا بنيانا حتى استوى على سوقه وسعدت الدنيا بأنوار شروقه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda ya raya mu zuwa wannan yammaci mai albarka, yammacin Laraba, 5 ga watan Ramadana, hijiran manzan rahama sallallahu alaihi wasallam daga garin Maka zuwa Madina na da shekara 1443, wanda ya daidai da 6 ga watan Afrilu shekara ta 2022. Allah subhanahu wa ta'ala cikin yassarewarsa da kaddarawarsa ya ƙara haɗa mu a wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center, wacce take Yola, jihar Adamawa, domin ci gaba da ƙoƙarin fahimtar littafin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin watan Alƙur'ani, a cikin wannan wata mai albarka, domin mu samu falala da albarka da alkhairai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake saukarwa a wannan wata mai albarka. Ya Allah, ga mu mun haɗu a ɗaya daga cikin ɗakunanka, ba abin da ya haɗa mu sai ƙoƙarin jin abubuwan da maganganunka suka kunsa na saƙonni masu daraja da muhimmanci. Allah, muna roƙonka ka ambaci wannan majalisin namu a fadarka mai daraja. Allah, ba don halinmu ba, Allah, mu bayinka ne masu tsananin kwaɗayin rahamarka da jin ƙanka. Rahamarka da jin ƙanka ba su da farko, ba su da ƙarshe. Allah, ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah, kar ka bar wani a cikinmu wanda yake nan ko mai kallo ko mai sauraro face sai ka lulluɓe shi da wannan rahama da jin kai, ya Allah. Allah ya ƙara haɗa mu da ‘yan uwanmu da abokananmu da iyayenmu da shugabanninmu, wanda a har kullum muke ma mai girma gwamna addu'a ta alkhairi a bisa yadda yake halarta ko yake kwaɗayin halartar wannan majalisi da ƙara mana ƙwarin gwiwa, saboda duk lokacin da jagorori suke halartar wajen alkhairi, to wanda yake ƙasa da su zai ga to idan manya masu jagoranci da mulki za su bar abin da suke yi su halarci majalisin ilimi, to shi ashe bai da wata hujja kenan, bai da wani uzuri. Abu na biyu, a cikin irin wannan halarta na jagorori akwai tabbatar da cewa al'umma ya kamata a ɓangaren addini da alaƙarta da Allah manufar ta zama guda ɗaya ce, da wanda yake jagora da wanda ake jagoranci, mace da namiji, kowa manufar ta zama ɗaya ce. Ya za a yi mu gudu tare mu tsira tare, ya za a yi mu kai zuwa ga samun yardar Allah da rahamarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara albarka a wannan jiha. Mai girma gwamna, Allah ya ƙarfafe ka da kai da tawaga da waɗanda suke mara maka baya. Allah ya ba da gudunmawa da taimako. Kafin mu ci gaba, akwai tambayoyi da yawa, bari mu waiwayi biyu ko uku. Wannan yake cewa, Allah gafarta malam, amin. Duk da Allah gafarta malam ta zama ba addu'a ba, ana faɗa ne kawai na girmamawa. Ina ga wanda ya ce wanda ya zo bin jam'i sai ya samu an yi raka'a biyu, sai liman ya dago sai ya bi sauran raka'a biyun. Bayan liman ya yi sallama sai ya yi raka'a biyu, amma Fatiha kawai ya yi ba wani sura ba? Tambayar nan tashi tana da muhimmanci saboda alakar ta da sallah, sannan abu na biyu saboda ana yawan kuskure a wajen biyan sallah tsakani da Allah, rama sallah. Idan mutum ya zo misali ya zo ya tarar ana sallar magariba, sai ya samu raka'a ɗaya, kaga yanzu raka'a biyu sun kubuce masa. To idan ya tashi biya sai ya kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ya zauna ya tahiya, ya samu raka'a biyu kenan, sai ya tashi sai ya kawo Fatiha a asirce, ya cike sallar magaribarsa kenan. Idan kuma irin yanayin yanda ya tambaya ne, mutum ne ya zo ya tarar ana sallar isha amma an yi raka'a biyu, saura raka'a biyu kenan. Raka'o'in da aka yi kaga Fatiha da sura ne, Fatiha da sura aka gabatar, sannan liman ya yi Fatiha Fatiha asirce. To shi da ya zo ya tarar da Fatiha Fatiha ne a asirce. To idan ya tashi zai biya, zai biya ne ya tashi ya yi Fatiha Fatiha a asirce. Zai yi la'akari da Fatiha Fatihar da ya samu ta liman, ita ce Fatiha da surarsa ta farko. Mun fahimta? Da zai samu raka'a ɗaya a sallar isha, idan ya tashi zai biya ya zai? Ya samu raka'a ɗaya. Yawwa, in ya tashi, jazakallahu khair, in ya tashi sai ya kawo Fatiha da sura a bayyane, sai ya tahiya, kaga an samu biyu kenan. Sai ya tashi ya kawo Fatiha Fatiha a asirce. Mun fahimta? Ba mutum zai yi la'akari da cewa abin da ya rasa shi zai biya ba. A'a, ba haka ake yi ba. Kai kana ginawa ne daga abin da ka samu, duk abin da ka samu shine na farkon ka. Mun fahimta? Ta irin wannan ne har malamai za ku ji suna cewa me hukuncin wanda ya yi tahiya uku a sallah. To in baka fahimta ba sai ka ɗauka sallar shi ta yi. Wanda ya tahiya uku a sallah shine misali wanda ya zo ya tarar liman ya yi raka'a ɗaya a magari, ya rasa raka'a ɗaya, so ya uku, kuma sallarsa haka ya kamata ta kasance. Wannan yana da alaƙa da hadisin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, fama fatakum fama adraktum fa sallu wa ma fatakum fa atimmu. Wasu suna ruɗuwa da riwayoyin faqdu ku biya. To asali a larabci, har larabcin Qur'ani, ba duk inda qada ya zo ba ne ana nufin biya ba ne. Fa idza qadaytumus salata, ba in kuka biya ba, in aka gama. Fa idza qadaytum manasikakum, ba in kuka biya, in kuka cika kuka gama. Tambayarsa ta biyu ya ce, Allah gafarta malam, ni mutum ne da ya kamu da wani ciwo, Allah ya baka lafiya, Allah ya ƙara mana lafiya gaba ɗaya. Sai yayi okay, ya ce ne mutum kamu da wani ciwo sai ya yi sallah raka'a biyu, ya roƙi Allah ya ce idan Allah ya yaye mishi ciwon ya yi alkawarin zai bar abubuwan da yake yi. Sai Allah ya yaye mishi ciwon, daga baya sai ya karya alkawarin da ya yi ma Allah. Menene hukuncin wani? Ko ba haka ba? In ko sirikinka ne likita, in ka je bayani za ka yi mai. Ko ba haka ba? To ballantana abin da ya shafi addini, abin da zai kyautata alaƙarka da Allah. Asali alwashi jama'a, annazir kenan, ba wani abin burgewa ba ne da yawa addinance, saboda abu ne da yake nuna kamar kama Allah sharaɗi sai an maka sannan kai. Amma abin da yake burgewan in kayi alwashin ka cika, wannan shi abin burgewa ne, amma asalin yin alwashin ba wani kayan gabas ba ne. Ta ɓangaren in aka auna shi ta ɓangaren lada. Amma cika alkawarin idan an yi, to wannan shi kuma abu ne mai kyau. Shi yasa Allah ya ce yufuna bin nadri, bai ce yanzuruna ba, bai ce suna yin alwashi ba, sai ce a suna cika alwashi idan sun yi. Saboda cika alwashin shine abin da ya kamata, tunda ka riga ka yi, amma ba ana so kai ta alwashi ba ne, ana so ne kallon abin in an mai yayi, in an mai yayi, to ba haka abin yake ba. Mun fahimta?
Shi yasa wasu cikin malamai suke cewa ai alwashi ko bakance kyauta ce ta marowata. Mana marowaci ne ya rasa yadda zai yi ya kyautan amma ƙara yin kaza. Saboda idan ka yi alkawarin an rubuta. Ba a ce ka yi alkawarin ba, amma daga zarar ka yi yanzu yana wuyanka, in ka karya kuma za a kama ka da shi. Me ya kamata? Allah ya ce bai son kaza, ya Allah na tuba na daina. Kawai idan aka samu akasi ka ƙara komawa sai ka ƙara dawa, ya Allah na ƙara ɗan taɓawa, ya Allah na dawo, a mun afuwa. Mun fahimta? In aka ƙara yi haka, mu tuno da hadithin manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda al-hadith al-qudsi wanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ruwaito daga mahaliccinsa Allah subhanahu wata'ala. Manzon Allah sallallahu Allah subhanahu wata'ala yake cewa bawana yayi zunubi, da yayi zunubi sai ya tuno da girman Allah, ya tuno da tsayuwarsa a gaban Allah, sai ya zo ya zube a gaban Allah ya ce, ya Allah asabtu dhanban faghfirli, ya Allah na yi zunubi, na yi abin da baka so, Allah ka gafarta mu. Sai Allah ya ce, a alima abdi anna lahu rabban ya'khudhu dhanba wa yaghfiru bih wa yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bih. Yanzu dama wannan bawan nawa da yayi aikin zunubin nan, aikin asha, ya san akwai ubangijin da zai yake gafara, sannan kuma in bai yi gafara ba zai kama bawa da zunubi. Tunda har yana da wannan feelings din da wannan sanin, to sai Allah ya ce, sai ya ce wa mala'iku ku shaida cewa na gafarta masa. Allah ne mai abu. To amma matsalar kai yanzu ba za ka ce in kai bari ka ƙara tunda baka san an yi gafarar ba ko ba a yi ba. Bayan wani lokaci sai bawan nan sai ya ƙara kantamo wani laifin, sai zuciyarsa ta so su, ya ƙara jin cewa bai kyauta ba, sai ya ƙara dawowa, ya Allah gani na dawo, ni ne dai jiyan nan da kaza, to na ƙara yi, ya Allah, Allah kai mun gafara, Allah kai mun kaza, Allah kai mun kaza. Sai Allah subhanahu wataala ya kalle shi da idan rahama, sai ya ce, a alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanba wa ya'khudhu bih. Yanzu bawan nan nawa dama ya san akwai ubangijin da yana nan yana jiran bayi idan sun saba masa suka nemi gafara zai musu gafara, sannan kuma idan bai yi gafara ba zai kama su da shi laifin wannan zunubin, to ku shaida cewa na masa gafara. Sai can sai ya ƙara kutsawa cikin ɓangarorin rayuwa, can wani lokaci sai ya ƙara murgino wani kinkime mai laifin, sai zuciya ta ƙara sosuwa bayan ya gama bai kyauta ba, kaza da kaza, sai ya ji ba daɗi, sai ya ƙara dawa wajen Allah subhanahu wata'ala a sujadarsa ko a addu'arsa, sai ya nadama, sai ce ya Allah ga abin da na yi, ga abin da na yi, Allah kai mun gafara. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ƙara maimaita wancan lafazi mai daraja, yanzu bawan nan dama ya san akwai Ubangiji mai gafara, mai kaza, mai kaza. To daga nan sai a masa stamp na gafara. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce daga yanzu bawan nan ya je yi duk abin da ya ga dama, an masa gafara. Abin da ya sa na ambaci wannan hadisin saboda abubuwa guda biyu. Abu na farko, kada ka sa ma kanka shinge cewa ya Allah daga yau in an yi kaza ba zan ƙara kaza ba, in na yi kaza kuma to ai mun kaza. A'a, rahamar Allah da jin kansa duk ta wuce wannan. Ka yi nadama akan abin da ka yi tare da ƙudurcewa a zuciyarka, kyakkyawar ƙudurcewa ba za ka ƙara yi ba, amma ba ka yi alkawari cewa ya Allah gashi gashi har ma in an min kaza na samu kaza to zan yi kaza ko ba zan ƙara kaza ba. Dalili na biyu da yasa na ambaci wannan hadisi, mu gane girman rahamar Allah da yalwar tausayinsa da jin kansa, da kasancewar ko tabbatar da cewa ƙofofin rahama a buɗe suke. Ba wanda zai makansa rowa kamar wanda ya san ƙofofin nan a buɗe suke kuma ya kasa ɗaga hannu ya nemi gafarar Allah akan zunubansa. Amma kuma wannan ba yana nufin cewa mutum ya saki jiki ai Allah gafurur rahim ne kawai kuma ya ta abin da ya ga dama ba.
Inda matsalar take ita ce, rahama tabbas ce, Allah ya siffanta da rahama, amma kai a karan kanka akan zunubi kaza kana da lamuni da maka gafara baka sani ba. Saboda haka kai ta shuka alkhairi, kai ta neman gafara har ka haɗu da Allah. A lokacin ne sai ka ta bayyana maka abin da aka yi maka gafara a kai da abin da kuma ƙila akwai ɗan damuwa. So ya ce da bawa da alkhairi ko da akasin haka. Asali ciwon da aka jarrabe shi da shi jarrabawa ce. To wannan abin da ya yi wata jarrabawa ce kuma. Duka din a gaya mutum zai yi. Idan mutum ya samu kanshi a halin jarrabawa ta ciwo ko wani kunci ko wani abin nan, annabawan Allah subhanahu wata'ala sun koyar da mu yadda ake roƙon Allah, ake neman yayewar matsala. To ka yi irin wannan, kai koyi da su ba tare da ɗaura ma kanka wani nauyin da ƙila ba lallai ka iya aiwatar da shi ba. Wannan tambayar ta yi tsawo, karanta ta ma feji ɗaya ne, sai ba lokaci. Maybe sai gobe insha Allah. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin wanda yake azumi ya ɗauka sai kuma ya ɗauki abin mutum ba tare da sanin shi ba? Menene hukuncinsa? Tambaya ta ta biyu, menene hukuncin wanda mahaifiyarsa take magana, in ta yi magana ɗaya sai ya yi magana bakwai? Rubutun nashi dai bai fito ba, amma in na fahimce shi, abin da ya shafi ɓangare na farko, wanda yake ibadar azumi kuma amma hannunsa bai kame daga taɓa haƙƙi ko dukiyoyin wasu ba, wannan sai a yi masa nasiha ya ji tsoron Allah, ya fahimci makasudi ko manufar azumi. Daga cikin manya-manyan manufofin azumi, kamar yadda muka ambata, a koya ma mutum kamewa akan ga abin da yake halas ne yanzu ka yadda ka kame, to ina ga abin da asalinsa haram ne, kaga shi yafi kamata mutum ya kame daga taɓa shi. Na biyu, abin da ya shafi mahaifiyar da in ta yi magana ɗaya, shi kafin ta ƙara ya yi bakwai, to kila ba ta da saurin magana. So in ba ta da saurin magana, maganar da ake tattaunawa kuma akwai buƙatar ya yi bayani, ba lallai maganar da yake yi ta zama rashin ladabi ko abin nan ba. Yana da alaƙa da mawkifi, situation da yanayi. Akwai lokacin da kake magana da iyaye, abin da ya kamata lokacin shine shiru da kyakkyawan sauraro da ba su dama su abin nan. Akwai lokacin da tambaya ce ana buƙatar bayani. So kaga duk yana daga cikin kyautatawa da biyayya ka yi bayanin abin da ya kamata ka faɗa. Amma dai yanayi shi ke bambance abin da yake daidai ko ba daidai ba. Wallahu ta'ala ala wa na'am. Muna ayar mu ta 46, suratul Nur. Laqad anzalna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد أنزلنا آيات مبينات والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم.
Wannan ayar ta 46 a cikin suratul Nur tana daga cikin ayoyin da suke ɗauke da haske na musamman wanda aka taskance a cikin wannan surar mai albarka, suratu An-Nur. Allah ya ce, laqad anzalna, wallahi ko shakka babu tabbas mu, in ji Allah, lafazin da yake nuna isa da kasaita da buwaya da ɗaukakuwa da fifiko akan duk mai sauraro. Tabbas mun saukar da wasu ayoyi na musamman, ayoyi masu daraja, ayoyi masu ɗauke da wasu saƙonni wanda ba wata maganar da ta taɓa ɗaukan irin waɗannan saƙonni. Me siffan waɗannan ayoyin? Mubayyinat, masu fayyace zance, masu bayyana shari'a, masu bayyana hukunce-hukunce, ko kuma su ayoyin mubayyanat an kyautata su, an inganta su, an taskance saƙonni masu tsada a cikinsu.
Wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Amma Allah subhanahu wata'ala shine mai shiryar da wanda ya so zuwa ga miƙaƙƙen tafarki. Abin tambaya na farko anan shine, me ake nufi da shiriya ana? Wallahu yahdi man yasha'u, Allah shine yake shiryar da wanda ya so zuwa ga miƙaƙƙen tafarki. A wasu daga cikin malaman Qur'ani suka ce alhidaya, ma'ana shiriya, idan ta zo a Ƙur'ani ya kamata ne a fassara ta da siyaki da jerin gwanan inda ita wannan kalmar ta shari'a ta samu kanta. A nan Allah subhanahu wataala yana magana akan ayoyin Ƙur'ani da hasken da suka kunsa da manya-manyan saƙonnin da suke cikinsu. Sai Allah ya ce yana shiryar da wanda ya so zuwa ga miƙaƙƙen tafarki. Sai suka ce to shiryar wadda ake nufi a nan shiryar da zuciyar bawa zuwa ga fahimtar ma'anonin ayoyin Ƙur'ani da tasirantuwa da su. Kaga yana da alaƙa da siyakin, saboda a baya ana magana akan ayoyin Ƙur'ani. Kamar yadda Allah subhanahu wata'ala a ayoyin baya na shekarar da ta wuce muka yi bayani akan Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al-misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور. Sai Allah ya ce yahdillahu, kaga yahdi hidaya, Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga haskensa. To wace irin shiryarwa ake nufi anan? Ita ma sai ka ce shiryarwa zuwa ga hasken Allah na tauhidi da kuma hasken da fitira take samarwa a cikin zuciya, ma'ana asalin halittar da Allah ya ma ɗan adam na tabbatar da kaɗaituwar Allah da tabbatar da cewa shi kaɗai ya cancanta a bauta masa. Ina fata mun gane. Sannan zaka iya makalmar fassara ta gaba ɗaya ka ce shiryarwa da ake nufi a nan, Allah yana shiryar da bawa zuwa ga miƙaƙƙen tafarki, saboda haka duk wani abin da sunan shi shiriya shi ake nufi. To amma dai daga cikin shiryarwar da Allah zai ma bawa shine a taimake shi ya fahimci Qur'ani ya haskaku da hasken shi. Kaga dai an ƙara dawowa zuwa fassarar farko. Menene as-siratul mustaqim? Kullun a sallar mu muna roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim, ihdinas siratal mustaqim. Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, miƙaƙƙiyar hanya. Kullum haka muke maimaitawa. Miƙaƙƙiyar hanya ko as-siratul mustaqim, malamai sun ambaci ma'anoni da yawa waɗanda suke bayyana me ake nufi. Wasu suka ce as-siratul mustaqim ana nufin Qur'ani, saboda duk wata shiriya da wata miƙaƙƙiyar hanya ai an gama bayaninta a cikin Qur'ani. Wasu suka ce as-siratul mustaqim ana nufin sallah ne. Wasu suka ce as-siratul mustaqim ana nufin sunnatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wasu suka ce as-siratul mustaqim ana nufin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana kana roƙon Allah, ya Allah ka shiryar da ni in hau tafarkin Annabi sallallahu yadda ya koyar a matsayinsa na farin jakada wanda ka aiko. Wasu kuma suka ce duka waɗannan duk shine as-siratul mustaqim, wanda wannan ita ce ma'anar da tafi fasarar da tafi zama daidai da Qur'ani da sallah da sunnar manzon rahama sallallahu da manzon Allah sallallahu da hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun rahamar Allah da yardarsa, duka waɗannan su ake nufi da as-siratul mustaqim. Akwai wata magana ta Ibn al-Qayyim rahimahullah, magana mai muhimmanci mai tsada wacce ya ambace ta a cikin littafinsa Bada'i'ul Fawaid, wanda ina ganin akwai buƙatar mu karanta wani ɓangare daga ciki. Ibn al-Qayyim rahimahullah yake cewa wal qawlu al-jami' fi tafsir as-sirat al-mustaqim huwa at-tariq alladhi nasabahu Allah li'ibadihi ala alsinati rusulihi. Yake cewa dunkulalliyar magana wacce ta tattara duk wani abin da kake buƙata ka saurara ka fahimta akan ma'anan as-siratul mustaqim shine a ce miƙaƙƙiyar hanya ko madaidaicin tafarki shine hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya shimfiɗa ma bayinsa a bisa harshen annabawansa. Sannan Allah ya sanya wannan hanyar shine musilan li'ibadihi ilaihi, ita ce hanya ɗaya da za ta kai bayi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar as-siratul mustaqim, hanyar da Allah ya shimfiɗa a bisa harshen annabawansa. Su suka zo suka nuna cewa ga hanyar, ba kawai wani ne zai zo ya ce to ga miƙaƙƙiyar hanya ba. A ganta miƙaƙƙiyar hanya, amma kuma annabawan Allah tsarkaku su bayyana cewa ita ce hanyar da za ta kai mu zuwa ga ɓullewa da samun rahamar Allah. Sannan kuma hanyar ta kasance ita ce ɗaya tilo wacce za ta kai mu. To wannan ita ce ma'anan as-siratul mustaqim. Ta yaya za a tabbata akan wannan hanyar? Yace ta ɓangaren ifraduhu bil ubudiyya wa ifradu rusulihi bi ta'a. A tsarkake ibada ga Allah shi kadai, shi kadai za a bauta masa, sannan bayinsa annabawa masu daraja su zama su kadai za a yi musu biyayya, makauniyar biyayya, in suka ce ai nan kawai za a yi nan. Malam ya ce wa huwa madmunu shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Duk in ka ji an ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ai abin da ake nufi kenan. Sai ya ce daga cikin ma'anonin wannan maganar ita ce an tuhibballaha subhanahu wa ta'ala bi qalbik, ka so Allah so na gaskiya da zuciyarka, sannan kuma ka yadda da shi a matsayin wanda ya cancanta a bauta masa shi kadai, sannan ka raya zuciyarka da yi masa biyayya da ƙaunarsa. Malam ya ce wa hadha huwa al-huda wa dinul haqq wa ma'rifatul haqqi wal amali bihi. Yace wannan ita ce shiriyar gaskiya, ita ce hanya mai kakkiya, kuma wannan shine addinin gaskiya. Sanin wannan, inji malam ya ce, shine sanin abin da annabawa suka zo da shi a matsayinsu na jakadu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Babban sako a nan shine mu fahimci cewa roƙon da kake ma Allah cewa Allah ya shiryar da kai miƙaƙƙiyar hanya a cikin sallarka a Fatiha misali, wannan a'zamu du'a, ma'ana mafi darajar addu'a kenan kake roƙo. Saboda duk wani alkhairin da za ka samu idan ka koma ga Allah, ba yadda za a yi ka same shi sai an samu shiriwa da bin tafarkin da Allah da manzansa suke so. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa ga tafarkin daidai da tafarki miƙaƙƙe. Wasu daga cikin mutane suna kafa hujja da irin waɗannan ayoyin, sai su ce a gashi Allah ya ce yana shiryar da wanda ya so, to shi da bai shiriwa Allah ne bai so ba. Mun fahimta? Sai ce inda Allah ya so ai da ya shiryu. Zaka ga wani yana wani abin da ba daidai ba, kai masa nasiha ka ja hankalin sai ya ce a ai abin din na Allah ne, idan Allah ya so zai bari, sai ya ce maka haka. Sai ka ce eh a wannan maganar da kake yi ba haka ba ne. Me yasa ba za ka tsaya a kan titi ka ce idan Allah ya so zan tsira, zan tsira ba, idan Allah ya so mota ta bige shi za ta bige shi ba? Me yasa ba za ka yi haka ba? Sai a babin alaƙarka da Allah za ka yi haka. Me yasa ba za ka ɗaura yatsanka a cikin wuta ka ce idan Allah ya so za ta ƙona ni, za ta ƙona ni, in Allah bai so ba za ta ƙona ni? Kuma wannan maganar magana ce wacce ta yi kama da maganganun 'yan jahiliya period wanda suke yi a da da mushrikai. Sai su ce lausha Allahu ma ashrakna wala aba'una wala harramna min dunihi min shay. Da fa Allah ya so ba za su yi shirka ba, iyayensu ma ba za su yi shirka ba. Sai Allah ya ce kazalika, dama jiya da shekaran jiya ma kafin waɗanda suka zo kafin su abin da suka faɗa kenan, kuma suka dinga ƙaryata manzancin annabawa. ‘Yan wuta, Allah ya kare mu, su ma idan suka yi arba da wuta, Suka samu kansu a halin nadama, su ma za su riƙa faɗan irin wannan maganganun. Aw taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin. Sai su ce da Allah ya shirye da su, ai da sun fi kowa tsoron Allah, amma Allah ne bai shiryar da su ba, shi yasa ba su ga hanyar shirya ba. To amma kuma a wutan har wala yau da kansu za su yi shaida su tabbatar da cewa manzannai sun zo musu kuma sun ga hanyar shari'a, su ne suka shirya, su ne suka kibi. Takadu tamayyazu min al-ghayb kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in antum illa fi dalalin kabir. Idan aka wurga su a cikin wuta, mala'iku sai su riƙa tambayansu, wai ku ya aka kuka bari kuka shiga wuta? Alam ya'tikum nadhir, manzanni masu gargaɗi da jan hankali ba su zo muku ba? Sai su faɗi shaida ta gaskiya, kuma hakan ne, sai su ce qad ja'ana nadhirun, ranan babu ƙarya. Sai su ce tabbas masu gargaɗi sun zo mana, amma me ya faru? Fakadzabna, sai suka ƙaryata, wa qulna, suka ce ma nazzalallahu min shay, suka ce ba abin da Allah ya aiko, duka waɗannan annabawan da ake faɗa duk shafa labari shi ne. Kaga yanzu wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin, sun makansu shaida, mummunar shaida cewa ba su yi imani ba kuma ba su miƙa wuya ga Allah subhanahu wataala. Abin tambaya a nan, wanda zai zo ya maka irin wannan maganar, wace ansa za ka ba shi a shari'ance? Wanda zai zo ya ce maka ai abin ɗin na Allah ne, mun ba da ansa a hankalce, to amma a shari'ance za a ba shi amsa? Ya ce da Allah ya so ai da ya zama mai imani, abin din na Allah ne. Eh, abin din na Allah ne, amma ba yadda kake nufi ba. Abin da za a ba shi amsa da shi shine sai a ce shiriya kala huɗu ce. Shiriya kala huɗu ce. Akwai alhidayatul amma, shiriya ta kowa da kowa, gamammiyar shiriya. Me ake nufi da shiriya a nan? Ita ce shiriyar da za ka gane kaɗaituwar Allah, shiriyar da za ta taimake ka wajen fahimtar abin da yake daidai. Wannan irin wannan shiriyar Allah subhanahu wa ta'ala ya ba kowa, ya ba kowa. Shi yasa Allah ya ce sabbi hisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Sai aka ambaci abubuwa guda huɗu, aka ambaci al-khalqu wallazi khalaqa, alladhi khalaqa, sai aka ambaci at-taswiya, daidaita al'amura, sai aka ambaci wallazi qaddara, ya kaddara abubuwa, sannan kuma fahada, sai aka ambaci al-hidaya. Waɗannan abubuwa guda huɗu suna nan tun ranar farko, ba sa canzawa. Sai dai mutum ya kasance yaƙi yin imani, ya kasance yaƙi miƙa wuya ga Allah. Saboda a tabbatar maka da cewa kowa yana da irin wannan shiriyar, shi yasa a cikin Qur'ani zaka ji ana baka labarin cewa duwatsu suna ma Allah tasbihi, tsuntsaye suna ma Allah tasbihi, sammai da kasai, tusabbihu lahu samawati sab'u wal ardu wa man fihin wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura. Kowa yana ma Allah tasbihi. Me yasa suke masa tasbihi? Saboda kowa ya san cewa shi kadai ya cancanta abota masa. So dutse da dabbobi suka gano haka, kai Allah ya baka hankali da hangen nesa ka kasa ganowa, baka da hujja. Shiriya ta biyu ita ce hidayatu dilala wal bayan wal irshad. Shiriyar a kama hannunka a jaka a ce maka ga inda zaka bi, a ce karkada kunnuwanka a yi maka bayanin hanyoyin shiriya. Wannan aikin shine aikin da annabawa suka yi. Shine abin da Allah yake nufi da ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim siratil lahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi ala ila Allahi tasirul umur. Allah ya ce wallahi kai Muhammad kana shiryar da mutane zuwa miƙaƙƙiyar hanya. Ta wace hanya yake shiryarwa? Min haythul bayan wal irshad. Duk wata hanyar da za ta taimake mu mu gane kaɗaituwar Allah da mu gane cewa Allah shi kaɗai ya cancanta a bauta masa, Manzon rahama sallallahu bai ɓoye koma ba, yayi bayani. To kai ɗin nan kuma kana cikin al'ummar Annabi sallallahu, saboda haka an yanke maka uzuri, an yanke maka hanzari. Shi yasa Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito daga manzon rahama sallallahu cewa babu wanda yake ba da uzuri, yake ɗaga ma mutane kafa kamar Allah subhanahu wata'ala, saboda tsananin tausayinsa da jin kansa. Allah subhanahu wata'ala rahamarsa da jin kansa sun wuce a kama mutum da laifi, laifin abin da ba a yi masa bayani ba, a kama sha azabtar da shi bayan an san cewa ba a nuna masa hanyar da za ta kai shi zuwa ga fahimtar Allah ba. Allah baya haka. Shi yasa duk ma a taimake ka sai aka baka hankali, aka baka hangen nesa, aka baka tunani. Me yasa? Domin su taimake ka wajen gano hanyar da take ita ce hanya madaidaiciya. To daga cikin adalcin Allah jama'a da tausayinsa da rahamarsa, idan aka jarrabu mutum aka cire masa hankali, ana kama shi da laifi? Ba za a kama shi da laifi saboda bai da hankali. Wa anil majnun hatta yufiq, an ɗauke alƙalami, bacci ma da kake yi lokacin ba hankali tare da mutum, an cire mutum alƙalami, an ɗaukake alƙalami na rubutu akan mutum. Saboda yanzu a halin yaro da mai mallaki hankalinsa ba, shi ma an ɗaukaka rubutu a kan shi, an ɗauke rubutu a kan shi. Mahaukaci wanda bai da hankali shi ma ba za a kama shi da laifin haukansa ba, sai in shi ne ya sana da yaro ne shi saboda bai da hankali. Kana ganin zai kama wanda kuma yake bai da, yana da hujja misali a wajen Allah na bai samu sako ba, bai fahimta ba, bai kaza ba, ba a fahimtar da shi ba, ba za a kama shi da shi ba. Amma yaushe ne za a kama ka da wannan? Ga hanyar da ya kamata ka bi, kana ji kana gani ka kibi. Manzancin annabawa ya zo ma mutum ya kibi, an yi karatu an yi wa'azi mutum ya kibi, to babu shakka Allah subhanahu wataala zai kama mutum da laifin rashin miƙa wuya. Irin wannan rahamar ta Allah da tausayi hatta gangaro ga mara lafiya. A wani babin wanda yake makaho ne, a inda ake buƙatar ai wani aikin da ake buƙatar ido, aikin da ake buƙatar Allah ya ɗauke masa wajen yaƙi da sauransu, laisa ala ad-du'afa wala ala al-marda, ko hakanan abin nan wala ala al-a'raj wala ala al-marid haraj, ko duka an ɗauke kama mutum ya kibi, to tabbas Allah zai kama shi. Shine abinda Allah ya ba da labari akan Samudawa, ya ce wa amma Samudu fahadainahu fastahabbu al'ama 'ala al-huda fa akhadhatuhum sa'iqatu al'adhabi al-huni bima kanu yaksibun. Mun shiryar da su, mun ba su ƙwaƙwalwa da tunani domin su gane hanyar gaskiya, amma sai suka fifita hanyar bata. Sau da haka sai ƙarshensu ya zama mummunan ƙarshe. Shiriya ta gaba ita ce hidayatu tawfiq wal ilham wal ma'una. Shiriya ta musamman wacce Allah subhanahu wata'ala yake zaɓen wasu daga cikin bayinsa sai ya ba su kyautar wannan shiriyar. Amma kuma ita wannan shiriyar da Allah yake ba da kyautanta ba a ba da ita sai an samu shiriyar farko da sai ka yadda da kadaituwar Allah, ka yadda da manzancin Annabi sallallahu, ka yadda da cewa abin da ya zo da shi gaskiya ne, kai imani, kai amfani da hankalinka wajen gane gaskiya, kai riko da gaskiya. To idan ka aka samu wannan sai Allah ya maka tukuici da wata kyautan shiriya ta uku. Sai Allah ya ce zadahum hudan, sai Allah ya ƙara musu shiriya. Wa atahum taqwahum, sai a ba su tsoron Allah tsoro na musamman. Haka nan Allah ya ce wa yazidullahu alladhina ihtadaw huda. Allah yana ƙara ma waɗanda suka shiryu shiriya akan shiryarsu ta farko. Ashe jama'a sako anan, Duk wanda ya ga hanyar gaskiya ya bi ta, to akwai wata kyauta da Allah zai ƙara masa ta natsuwa da kwanciyar hankali da sakankancewar zuciya akan cewa wannan ita ce hanyar shirya. Amma idan mutum ya juya baya, to sai Allah ya ƙara sanya shinge da katanga tsakaninsa da fahimtar gaskiya, saboda ya ga hanyar gaskiyan yaƙi bi, yaƙi miƙa wuya. Irin wannan shiriyar ita ce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ambata a cikin faɗinsa, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subulas salam. Allah ya ce gaskiya da haske duka sun zo muku a cikin Qur'ani. Wannan Qur'anin idan aka yi riko da shi, Allah zai taimake ka ya ɗaura ka akan wani tudu na shari'a wanda ba wanda zai samu wannan matsayin sai wanda ya riko da gaskiyar da Allah ya aiko manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da ita. Irin wannan shiriyar, jama'a, ba za ta tsaya a duniya ba, za ta raka ka har kabarinka, har gobe kiyama, har aljanna sai ta kai ka. Har aljanna. Allah subhanahu wataala yana cewa wallazina qutilu fi sabilillahi falan yudilla a'malahum sayahdihim wa yuslihu balahum wa yudkhiluhum aljannata 'arrafaha lahum. Yanzu an kashe su, Allah ya ce waɗanda aka kashe su a fagen fama a wajen ɗaukaka kalmar Allah, falan yudilla a'malahum, Allah ba zai tozarta ayyukansu ba. Sai Allah ya ce sayahdihim, zai shiryar da su. To za a shiryar da su bayan sun mutu? Ashe ba shiryar duniya ba ce, shiryar a nan a ranar kiyama idan su aka tashi firgice wannan da ake su suna cikin salama da nasuwa, har ayyukansu na alkhairi su yi musu jagoranci har su kai su zuwa ga aljanna. Shi yasa Allah ya ce wa yudkhiluhumul jannata arrafaha lahum, an sanar da su yadda za su gane masaukansu da wajajensu na kasaita a aljanna. Haka ‘yan wuta, Allah ya kare mu, waɗanda suka ga hanyar shirya su kuma suka ƙibi, su ma akwai wata shiryar da za a yi musu. Za a ba su wata kyautan shirya, amma wacce za ta kai su zuwa jahannam. Wahshurul ladina zalamu wa azwajahum wa ma kanu ya'budun min dunillah fahduhum ila siratil jahim wa qifuhum innahum mas'ulun. Ranar tashi alkiyama, waɗanda suka ga hanyar gaskiya suka kibi, aka yi musu nasihu suka ƙeƙeshe ƙasa suka ce a ai suna da lokaci, har suka bari ajali ya zo musu a haka, to ranar tashi alkiyama Allah zai ba da umarni cewa a tattaro su da su da masu taya su mummunan aiki, a tattara su ina su ina su a kai su zuwa jahannam. Fahduhum, Allah ya ce ku shiryar da su, amma mummunan shiryarwa zuwa ga jahannama. Allah ya kare mu. Abu na ƙarshe da za mu faɗa akan wannan ayar wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim shine, tunda Allah yana shiryar da wanda ya so zuwa miƙaƙƙiyar hanya, ba ka ganin cewa ka lizimci roƙon Allah shirya? Ka lizimci roƙon Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da kai. Shi yasa malamai suka ce roƙon Allah akan shiriya yana da ma'anoni guda uku. Ma'ana ta farko, a nuna maka cewa ga hanyar shirya. Ma'ana ta biyu, a taimake ka ka hau kan tafarkin shiryar. Mun fahimta? Na uku, a taimake ka ka rayu har ƙarshen rayuwanka kana tabbatuwa akan hanyar shirya. Shi yasa mu'mine suke addu'a kullum, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma. Ya Allah, kar ka zami yadda mu bayan shirya. Jama'a, wallahi alazim yana daga cikin manya-manyan masifu da ake jarraban zukatan mutane a yanzu a rayuwar nan shine zamewa bayan shari'a. Mutum ya gane gaskiya, yana kan hanyar gaskiyan ma, sai a jarrabe shi da wani gajimare da wani hadari da zai hadu a rayuwarsa, sai ya zo ya zamiyar da shi.
Masifa ce wannan mai girma. Mu lizimci wannan addu'ar, mu lizimci roƙon Allah subhanahu wata'ala shiriya. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Kai ma bawan Allah ka lizimci wannan addu'ar, ke ma baiwar Allah ki lizimci wannan addu'ar. Annabi sallallahu alaihi wasallam kullun yana roƙon Allah, ya Allah ka azurta ni da Allahumma inni as'aluka al-huda, ina roƙonka kai mun kyautar shiriya, wattuqa, ka kai mun kyautar tsoronka, wal afafa, ka azurta ni da kamewa daga saba maka, da kamewa daga zina da alfasha, wal ghina, ya Allah ka azurta ni da wadatar zuci. Kyauta ce wannan mai tsadar gaske. Ɗaya daga cikin malaman hadisi, al-Imam Tibi, da yazo yana magana akan wannan addu'ar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa jama'a ba ku lura yadda Annabi sallallahu alaihi da ya tashi addu'a sai ya ce Allahumma inni as'aluka al-huda, sai ya dunkula lafazin shari'a. Shari'a akan me? Shari'a akan Qur'ani, shari'a akan daidai, shari'a akan shari'ar magana, shari'ar aiki, shari'ar ido, shari'ar ji, duka shari'a ce. Wani ya shiryu ta ɓangaren gani amma bai shiryu ba ta ɓangaren ji, saboda yana jin abin da Allah bai so a ji. Wani ya shiri ta wani ɓangare amma bai shiryu ba ta ƙafa, saboda yana taka inda Allah bai so a taka. To manzo Allah sallallahu alaihi sai ya ce as'aluka al-huda, ina roƙon shiriya. Duk wani abin da sunan shi shiriya ne, shiriyar gani, shiriyar ido, shiriyar kafa, shiriyar zuci, shiriyar sallah, shiriyar alkhairi a bayan ƙasa, duk ta shiga ciki ko duk sun shiga ciki. Sannan haka Annabi sallallahu alaihi ya dunkule ya ce wattuka, da tsoro, tsoronka, in nayi tafiya ka azurta ni da tsoronka. Wattuka, saboda a nuna mana girman wannan addu'a, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam wata rana yana tare da jikansa Al-Hasan, kamar yadda al-Imam Abu Dawud ya ruwaito. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da Al-Hasan, ka riƙa yin wannan addu'ar a cikin wutirinka. Wace addu'a? Allahumma hdini fi man hadait, wa afini fi man afait, wa tawallani fi man tawallait, wa barik li fi ma a'tait. Amma an buɗe addu'ar ne Allahumma hdini fi man hadait, ko Allahumma hdina idan jam'i ne. To da yake Al-Hasan ya fito ne daga maɓuɓɓugar haske da alkhairi, alkhairin da ya samo sai ya baza mana a duniya, mu ma mu amfana da wannan alkhairi. Zurriyatan ba'daha min ba'd. Allah ya yarda da shi. To me yasa manzon rahama sallallahu alaihi ya ce da Al-Hasan ya riƙa wannan addu'ar? Saboda sanin kimarta. To shi Al-Hasan ɗin nan yana kan bata ne? Ha, to me yasa aka ce masa ya riƙa yi? Saboda wancan fassarar ta uku ta ma'anar hidaya, kana kan shirya, a ƙara buɗo maka ƙofofin shirya, a ƙara bayyano maka shortcut da zaka bi nan da nan ka samu ɗaukakuwar daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. So da haka jama'a mu lizimci roƙon Allah shirya. Kuma karka kuskura ka ga wani yana kan bata kai masa dariya. Karka gulman wani wanda yake yin abin da ba daidai ba kana kyararsa, kana ganin cewa ai su batattu ne sai ka. Ai shiriyar da kake kai, kai ma ba kai ka ba kanka ba. Shiriyar da ka karka aibata wani ɓangaren ayyukan da suke yi na ba daidai ba, gobe jibi sai kaga an jarrabe su da irin wannan. Daidai ba. Daga cikin fa'idojin wannan ayar, wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, fa'ida ta ƙarshe ita ce abinda Allah ne yake bayarwa, ya ce yana shiryar da kai wajen shiryar da wani, babbar ni'ima ce. Saboda haka jama'a, saƙo a nan, kar kai ƙasa a gwiwa, kar kai rowan nasiha da magana a duk inda maganar ka za ta yi amfani. Ƙila kalma ɗaya da za ka yi ta canza rayuwar wani.
Wallahi wani zai iya zama yana ya shekara 40 yana saba ma Allah, amma musulmai ne wanda ba musulmai ba wanda suke yi ba daidai ba, ka faɗakar da su. Waɗanda ba musulmai ba wata rana ka riƙa ɗan faɗakar da su ga hanyar gaskiya, kana ɗan jefa musu, ƙila ta sanadiyar ka su samu shirya. Kuma shiryar nan za ta iya zuwa daga wajen na ƙasa da kai, za ta iya zuwa daga wajen wanda bai kai ka ilimi ba, amma sai ya taimake ka da taimakon Allah. Ana ba da labari wata rana akwai wani wanda Allah ya azurta shi bai abin nan bai iya magana, to amma mahaifiyarsa ta kyautata tarbiyyarsa, ta taimake shi wajen samun kyakkyawar tarbiyya. To amma mahaifin shi kuma ba yadda yake, ko sallah bai cika yi ba, bai sallah. Yaron nan da ya ɗan tasa ya fahimci abin da mahaifinsa yake yi ba daidai ba. Wata rana kaga yanzu ba baki, ba bakin da zai isar da magana. Wata rana sai ya buɗe Ƙur'ani yaron, sai ya buɗo daidai inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya abati inni akhafu an yamassaka azabun minar rahmani fatakuna lishaitani waliya. Ya buɗo sai ya miƙa masa, ya ce meye, sai ya sa masa hannu tunda bai magana. A daidai inda Allah yake ba da labarin abin da Annabi Ibrahim ya ce da mahaifinsa, ya ina jin tsoron azabar Allah ta kama ka, ka zama tare da ayarin shaidan a wutar jahannama. To mahaifin da ya ga wannan ayar take anan ya fashe da kuka, sai ya aje Qur'ani ya runguma ɗan nashi. Daga nan sai masallaci abin nan ba shi ma da ba zai samu ba. Wannan ke tabbatar da cewa shiriya za ta iya zuwa maka ta inda baka tunani. Kar ka raina mabubbugar shiriya, kai kuma kar ka raina damar da zaka samu na kai furuci da abin da zai taimaki wani. Babu mamaki wata shawara ko wata nasihar da za yi wani ya shiryu, ƙila wannan shawarar da nasihar kai kuma ita ce sanadiyar samun rahamar Allah gobe kiyama. Ba ta yadda Allah bai kawo ma bawa shari'a. Mu rufe da wata kisa mai ban sha'awa, ita ma wacce take da alaka da shari'a. Wani yaro, mutumin ya ganshi ya ce, kai yaro ya haka da asuban nan kaza kaza? Ya ce wallahi masallaci zan je, sai karnuka suka biyo ni. To rahamar Allah tana zuwa ma bawa ta inda bai tunani da shari'a. Sai datti mutumin nan sai ya kama hannun shi ya ce to bari in kai ka masallaci. Sun kama hanya ya kai shi bakin masallaci, sai ya tunani ta yanzu yaron nan ya fito ya je masallaci, ni kuma yanzu in rako shi, ni kuma in juya. Shi ma sai ya alwala ya shiga masallaci. Daga nan sai shirya ta samu. Saboda haka karka raina kanka a wajen babin nasiha, a wajen faɗakarwa. Karka raina mai yi maka faɗakarwan da nasiha. Babu mamaki wannan ita ce hanyar da za ta kai ka zuwa ga samun rahamar Allah. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika minan nar. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka 'aishan qarra wa rizqan darra wa amalan barra. Allahumma inna na'udhu bika an naqula zuran aw nakhsha fujuran bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. الله كشريar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu, Allah ka tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya. Allah karka zamiyar da zukatanmu bayan shari'a. Allah karka zamiyar da zukatanmu bayan shari'a. Allah karka zamiyar da zukatanmu bayan shari'a. Allah ka ruko da hannayenmu zuwa abin da kake so ka yi da shi. Allah ka gafarta mana zunuban mu ƙanana da manya, ka gafarta ma iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, masu rai kuma ka ba mu ikon kyautata musu. Allah ka raya mu rayuwa mai albarka, in ka tashi karɓar rayuwar mu ka karɓe mu a hali mafi kyau. Allah ka haɗa mu gaba ɗaya aljannar firdausi. Allah ka biya mana bukatunmu, Allah ka yaye mana dukkan damuwanmu, Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka amintar da mu. Allah ka kare mu daga sharrin masharranta da zaluncin azzalumai da muguntan masu mugunta da ketan masu keta da kulle-kullen masu kulle-kulle da tsafin matsafa da bakin masu baki da makircin makirai. Allah ka makantar da idanun mugaye a kanmu, da mu da 'ya'yanmu da zuri'armu da 'yan uwa Da abokanan arziki gaba ɗaya. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim waghfir lana wa li abaina wa jami'il muslimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.